Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Yan Lele kashi na 8. Ashraf da zuciyarsa ke faman yi masa zafi kasancewar abin da Adama ke faɗa. Kaɗa kai kawai ya yi alamun a'a sai kin faɗi. Ai kuwa Adama ta ci gaba da faɗin, zo ka ga yanda 'yan mata ke ta mutuwa a kan ɗan sarki, amma ƙawata ta basar da shi. Hakan ya yi ta kawo mata ziyara shi da abokanan shi, wato ɗan sarkin Makka. Shi ma ya fola mata, amma ita ko a jikinta. In taƙaita maka, yaron Dangote ya zo shi ma, wai a cewarsa ya haɗu da ita ne a ƙasar Indiya. Kuwa har Najeriya ya biyo ta, amma ta ƙi amincewa da shi. Ashraf ne ya yi ajiyar zuciya wanda ya sa dukkaninsu suka bi shi da kallon tambaya. Ai kuwa sai ya wayance ya ce, lallai kam dole ta yi ta dakatar da su, domin kuwa Allah bai yi da su za a yi ba. Anisa ta ce, oh, har ma ka san ko da wa za a yi kenan. Murmushi ya yi kana ya ce, insha Allahu da ni za a yi. Dariya ce ta suɓucewa Hanisa jin haka daga bakin Ashraf. Dariya take yi, shi ko sai faman murmushi yake yi, a cikin zuciyar shi kuwa yana addu'a Allah ya mallaka masa gimbiya, ni ko na ce amin. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, what? Memorinka yana ja kuwa? Wai kana nufin ka nuno shi da yatsa? Ashraf ya ce, yes, ni fa Ashraf. Nan Hanisa ta ce, lallai kam. Ashraf ya ce, idan baki yarda ba, ki yi min jarabawa yanzu, idan har na ci to ya zama dole ki yi soyayya da ni. Adama ta ce, a'a, ka yi maka tambaya, idan har ka ci to sai a yi soyayya da kai na sati 2 kenan kake nufi? Anisa ta ce, ni soyayya da Ashraf har na tsawon sati 2? Lallai ma kam, kai ma ka san kanka ba mai yiwuwa ba ne. Adama ta ce, haba ƙawata, wallahi ba na jin daɗin ganin ki ke ɗaya, please ki koyi yanda ake yin soyayya ko na sati ɗaya ne, in ya so ni zan ci gaba da na sati ɗaya. Ashraf ya ce, good Gimbiya, kin yarda kenan? Hanisa ta yi shiru na ɗan sakanni kafin ta ce, eh, na yarda. Ashraf ya ce, meye tambayar ki? Hanisa ta ce, tambaya ta ta farko ita ce ya sunana, sannan kuma wani karatu nake karantawa. Na uku sai kuma ta yi shiru. Ashraf ya ce, ina jin ki Gimbiya, na uku fa? Sai ta ce, ba yau ba, amma biyun nan yanzu nake so ka bani amsar su. Ashraf ya yi shiru can ya ce, a gaskiya ban san sunanki ba, kuma ban san abin da kike karantawa ba. Murmushi Hanisa ta yi kafin ta ce, ai dama na san za a rina tunda na ji kana kirana da Gimbiya, sannan kana kiran Adama da sunanta, na san baka san sunana ba. Shikenan ka faɗi, don haka babu zancen soyayya. Ashraf bai bari ta ƙarasa ba ya katse ta da cewa, don Allah kar ki min haka Gimbiyata. Ba ni minti 10 zan shiga zuciyarki in yi binciken sunanki, idan har ban faɗe shi daidai ba to na yarda babu soyayya a tsakaninmu. Hanisa ta ce, ok o shiga. Ai kuwa nan Ashraf ya shiga sakan 2 yana tunanin wani suna ne zai yi matching da gimbiyar tashi. Hanisa ko sai murmushi take don ta san ƙarya yake bai san sunanta ba. Ganin ya kasa samun sunan da ya ce da ita ne ya sa shi haƙura. Kana ya ce, a gaskiya ban san sunan da ya yi matching da ke ba, amma ki bani dama in kira sunanki da uku kacal, idan babu naki a ciki shikenan. Hanisa ta ce, a'a, ban yarda ba. Adama ta ce, haba ƙawa, ki ba shi dama mana, sunaye uku fa kacal. Ok, na yarda, cewar Hanisa. Nan ya fara, Ummul Khairi. No, ya kuma cewa Badariya. O'o no man, only one guy, cewar Hanisa tana murmushi. Shiru Ashraf ya yi, ƙirjin shi na bugun uku uku. Hanisa ta ce, oya, ina jin ka. Addu'a Ashraf ya fara yi yana roƙon Allah ya sa na uku ya zama sunanta. Na uku mana malam, ina jiran ka, Hanisa ta faɗa. Shiru Ashraf ya yi don har ga Allah ya ruɗe, sai tsoron faɗa na uku yake yi kar ya ƙara ya faɗa ba daidai ba, amma ba komai, na bar ma Allah zaɓi. Nan ya furta Hanisa. Gaban Hanisa ne ya buga don bata taɓa tunanin zai faɗa daidai ba. Shi kuwa Ashraf tsabar fargaba har rufe ido ya yi don kar ya ga.
Ta yi masa dariya akan bai faɗa daidai ba, sannan yana tsoron rasa Hanisa ɗin shi kawai saboda bai san sunanta ba, hakan ya sa ya ƙi buɗe idanun shi, sai addu'a yake ta faman yi. Adama kuwa cewa ta yi, "Alhamdulillah Hanisa, shikenan daga yau sai soyayya." Jin haka ne ya sa Ashraf buɗe idanun shi da ya rufe saboda tsoro. Ai kuwa ganin Hanisa ta yi shiru da ido ne ya sa shi ajiyar zuciya. Adama kuwa ta ce, "Shikenan soyayya ta faɗa. Soyayya dole." Kallon Hanisa ya kuma yi, kana ya ce, "Gimbiya na ci." Adama ta yi saurin cewa, "Eh mana Ashraf, congratulations, ka cinye, sunanta kenan. Sunanta ne Hanisa." "Alhamdulillah, Allah na gode maka. To yanzu sai soyayya ko sweet Hanisa?" Ido ta fiddo su waje kamar za su faɗo ƙasa. Kana ta ce, "Ai to baka gama bani amsar tambayata ba, wani karatu nake karantawa?"
Dam gaban shi zuciyar Ashraf ta buga a karo na biyu, amma da ya tuno da cewa Allah ne ya ba shi sa'a na farko, sai kawai ya ci gaba da addu'a cikin zuciyar shi. Buɗe bakin shi sai cewa ya yi, "Kina karanta chemistry ne?" Kai! Allah ban yadda ba, daman ya san sunana da abin da nake karantawa. Adama, na san ke ce kika faɗa mishi. Dariya suka fara mata ganin yadda take ta zuba, duk ta bi ta ruɗe kawai saboda za ta fara soyayya. Adama ce ta ce, "Wallahi Hanisa ban gaya masa komai ba tsakaninmu da ni da ke. Wannan haɗin da kike gani daga Allah ne. Kuma ma da kika bi kika ɗaga hankalinki, soyayyan nan fa ta sati 2 ce kacal." Murmushi Ashraf ya yi, kana yana faɗin a zuciyar shi cewa Adama kenan. Ai wannan soyayya ta har abada ce ni da Hanisa ta, sai mutuwa, mutuwa ce za ta raba mu. Adama ce ta katse shi da cewa, "Bari na ba ku guri ku fara soyayya." Kana ya furta a fili. Cikin razana ya ce, "Har a ƙiyama ma muna tare insha Allah." Hanisa ta ce, "Kai da wa?" Shiru ya yi don baya son ɓata lokaci ya furta. Bai so ya furta hakan ba domin ya ba da lokaci. Adama ta ce, "To sarkin love, ni dai kwatsam kwa ga tafiyata, sai kin shigo." Ashraf ne ya ce, "Haba Adama, dawo ki yi zamanki." "To" kawai ta ce sannan ta zauna. Hanisa da duk ta bi ta ruɗe ta ce, "Ni dai zan shiga ciki, sai an ku." Ashraf ya ce, "Haba sahibata, don Allah ki zauna mu ɗan yi hira." Hanisa ta ce, "Ba yanzu ba." Adama ta ce, "Oh, wai so take ka je gidansu." Hanisa ta ce, "Wane shi, ai bai san gidanmu ba. Idan kuma ya sani to in gan shi a ce yau kafin in isa gida." Murmushi Ashraf ya yi, kana ya furta, "Shi ya fi komai sauƙi." Hanisa ta ce, "Me?" Ya ce, "Zuwa gidan naku mana." Nan Hanisa ta ce, "To shikenan, na ukun dai za ka cika shi kafin na aminta da soyayya nan da sati 2." Ta ƙarashe tana murmushi, shi ma murmushi ɗin ya mayar mata. Nan fa suka ci gaba da hira har ƙarfe 1:30. Ganin lokacin sallah ya yi ne ya sa dukkaninsu miƙewa. Ashraf ya yi gaba, su kuma suka shiga masallaci domin fara farilla. Wai jama'a masu karatu, ina labarin Hajja Rahama? Hajja Rahama tun da ta je gidan bokanta ta sa aka tura wa Hanisa baƙin aljani, shi kenan hankalinta ya kwanta, sai ta ji kamar an mata kyautar aljanna. A lokacin da ta ji labarin abin da ke faruwa da Hanisa, ta ji daɗi kuma ba ta ji daɗi ba. Abin da ya sa ba ta ji daɗi ba kuwa shine ba haka ta so ba Hanisa ta yi hauka ne ko ta yi ta tafiya ta bar Najeriya gabaki ɗayanta har abadan abada. Sai gashi hakan bai samu ba. To fa nan ta kuma komawa akan ai ma Hanisa kurciya ta bar Najeriya, amma kar a haukata ta, ita a sa ta ɗimauce, kada ta ƙara tunanin hankalinta ya ƙara tunanin zuwa Najeriya. Idan ta bar Najeriya hankalinta ya dawo, amma kar ta nuna komai game da rayuwarta. Ni ko na ce ku ji wata sabuwa. Ƙarfe 4:30 Su Hanisa na hango cikin mota sai faman hirarsu suke ta yi abinsu hankali kwance har ta isa ƙofar gidansu Adama nan ta sauke ta sannan suka yi bankwana kasancewa gobe ba su da lakca. Adama ta shaida ma Hanisa cewa gobe tana nan zuwa. Wata hirar. To kawai Hanisa ta ce, kana ta ce Allah ya kai mu, Allah ya kawo min ke lafiya. Amin Adama ta amsa sannan ta ɗagawa Hanisa hannu.
Hanisa na kaiwa ƙofar gate ɗinsu kuwa, ai kuwa ta ji ƙirjinta na bugawa uku. Ai kuwa me za ta gani? Mota ce an yi fakin kusa da gate ɗin. Ganin Ashraf jingine da mota yana murmushi ya sa ta ɗaure fuska. Ai kuwa sai ta yi kamar bata san ma da mutum a wurin ba. Baba na buɗe mata gate sai ta yi shigewarta. Ganin haka ya sa Ashraf zuwa daidai gurin Baba zai rufe gate ɗin. Ganin Ashraf ya sa shi murmushi. Ashraf kuwa ya gaida shi cikin girmamawa. Sannan Baba yake tambayar shi wai wa yake nema? Ai kafin ya buɗe baki da sauri Anisa ta ce Baba. Ai kuwa juyowa ya yi yana kallon ta har ta ƙaraso wurin nan ta gaida Baba sannan ta ce Baba je ka abinka, ɗan makarantarmu ne. Ok to 'yar albarka. Juyowa ya yi ya ƙarasa ya rufe gate ɗin sannan ya shiga cikin gida. Nan ta maida kallonta ga Ashraf wanda shi ma ita yake kallo ta ce Ashraf kake ko? To menene, ya aka yi ka san gidanmu? Ka ga fa ni bana soyayya, ban taɓa yin ta ba kuma bana sha'awar yin ta yanzu. Ashraf yana kallon yadda Hanisa ke ta yi mai masifa har ta kai aya bai amsa mata ba sai faman murmushi yake ta yi. Haka ne ya bata haushi, ai kuwa ta juya za ta shige cikin gida. Ashraf ya ce Sweet Hanisa, don Allah ki bani minti 2. Juyowa ta yi amma bata ce da shi ƙala ba. Murmushi ya yi kafin ya fara magana. Ya ce Gimbiya, ina ƙaunar ki, don Allah ki bani dama mu yi soyayya ko na sati ɗaya ne. Idan har baki ji komai a kaina ba, to ni Ashraf na yi alƙawarin barin ki na har abada. Ya ci gaba da magana har sai da ya kai aya sannan Hanisa ta ce ok na ji na kuma amince, amma please ban da takura.